Da farko ina godiya ga maza da mata wayanda suka jajirce, suka yi gwagwarmaya har Allah ya kaddara mu a ranar ƙarshe wadda aka je ƙuri'a. A gudunmuwar da aka bani, gudunmuwa ce wacce aka bada ita ba don kuɗi ba, gudunmuwa ce wacce aka bada ita don ci gaban matasan jihar Zamfara. Alhamdulillahi, ina godiya, ina godiya, ina godiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Tun da PDP aka mata kwacen ƙuri'a, ba wani wuri da aka kira 'yan jam'iyyar PDP aka tattauna da su sai nan wurin mu, dan mu tabbatar da mutane cewa ana tare, kuma in Allah ya so ya yarda zaɓen mu yana nan bai je ko ina ba. Ko da aka tattara sakamakon Gusau ta ɗai, ward 5, wanda yake a jam'iyyar APC, mun ba shi tazarar ƙuri'a 11,620. Ƙuri'a 11,620 muka ba shi tazara. Duk cucen ƙuri'un da suka yi a Mayana ward bai kai suka kamo rabin ƙuri'un da muka ba su tazara da shi ba. Result ɗinmu yana hannunmu, yana nan rubuce, kuma yana ƙasa yanzu haka nake magana da ku. Ko da aka kawo Gusau ta biyu da Mada da Ruwan Ɓore, ba a jefa ƙuri'a ba. Amma Bardan Gusau ya yi jawo 'yan sanda da result, ya ce su sun jefa ƙuri'a Mada da Ruwan Ɓore, suka zo da shi collation center, wanda an kai awa 7 ana faɗa cikin collation center, matasan mu suka hana a sa wannan sakamakon a ciki. Da ƙarshe suka samu sa'a, suka haɗa kai da ma'aikatan zaɓe da malaman zaɓe, aka ce an yi zaɓe a Ruwan Ɓore, an ka sa Ruwan Ɓore, amma ba a sa Mada ba. Ko da aka kawo Magami, Rijiya da Wonaka, muna leading ɗinsu da ƙuri'a 3,600. Idan ka haɗa ƙuri'a 11 ga 3,000, ƙuri'a nawa kenan? Ƙuri'a 14,000. Ko da aka haɗa ga sakamakon zaɓe da a ringizansu da sayan ƙuri'a, mun tsere musu da ƙuri'a 14,820. Wannan shine sakamakon Gusau wanda muka samu ga hannunmu kuma na gaskiya na hakika. Da suka ga cewa babu yadda za su yi, sai aka koma aka tare hanyoyin da sakamako zai hito. A cikin garin Tsahe, ko da aka zo aka haɗa sakamako a cikin garin Tsahe, mun faɗi, ba mu ci cikin garin Tsahe ba. Akwai wata jam'iyya mai Accord, ita ta yi leading a cikin garin Tsahe. A Tsahe ta Gabas, ward 5 da aka kawo, mun ce Tsahe ta Gabas gaba ɗaya. A Tsahe ta Yamma da aka hito, cikin ward 5 na Tsahe ta Yamma, mun ci biyu, sun ci uku. Da aka haɗa sakamakon Tsahe gaba ɗaya, mun ba su tazarar ƙuri'a 7,400 da abu. Da suka auna suka ga cewa babu yadda za a yi, shi ya sa result ɗin Gusau da Tsahe shi ne result ɗin da har yanzu duk wanda yake nan bai taɓa jin sanarwar cewa ga yawan ƙuri'un da an ka ce an kada mu ko an kwata hannunmu ba, ko su da suka ce sun ci har yanzu ba san ƙuri'a nawa ba ce. Aka tattara sakamako har zuwa INEC, akwai bambancin ƙuri'a tsakanin mu da su, ƙuri'a kusan 18,000, wadda da sayan ƙuri'a da cutar da suka yi sai da muka kada su da ƙuri'a 18,000. Suka zo INEC, aka ƙi zaunawa a cikin collation na constituency na Gusau Local Government, aka ce result ɗinmu dole dole sai an ta INEC. Shugaban INEC, wannan mata aka haɗa baki da ita da sauran ma'aikatan INEC, suka shiga cikin INEC, aka zo da shugaban jam'iyyar APC na jiha, suka haɗu, suka kori kowa da ƙarfin tsiya, suka shiga, suka yi rubuce-rubuce, suka ce su sun ci zaɓe. Amma su ma da suka ci zaɓe ba su san da ƙuri'a suka ci zaɓe ba. Sun kasa haɗa alƙalumman su ba su yadda ya kamata, saboda sun yi imani haka Allah, in kowace kujera na ciwa, wallahi billahi kujera kusan ta mata ciwa. Ita gwagwarmaya ta ƙwatan 'yancin matasanmu yanzu aka fara ta, yau aka fara ta, kuma babu abin da zai dakatar da ita wallahi, kowace irin kalar barazana, ina tabbata muku. Jam'iyyar APC sun yi delegate an same ni har gida. Mafi yawan kuna ku ta jin labari a ce Mai Palace ya yi wanka, ya yi kaza, ya yi kaza. Zan gaya muku exactly abin da ya faru. Ina gida shekaran jiya, an yi delegate mota uku da Government House sun zo gidana. Suka same ni suka ce, "Mai Palace, mun zo mu jinjina maka ga ƙoƙarin da kai a matsayin ka matashi." Na ce musu na gode. Sai aka ce, "Don Allah ga mai girma gwamna zai magana da kai ta waya." Na ce, "Wa mai girma gwamna?" An ka ce mana Abdulaziz Yari. Na ce, "To yayi."
Ka ji wani banzan suna, ko ina ya samo shi?
Aka haɗa ni da shi ta waya, muka gaisa.
Gaisuwa ta girmamawa, kowa ya san mu matasa ba mu rena kowane ne. Mun yadda da yayi gwamna shekara 8 kuma Allah ya bashi, kuma mu aminta da wannan. Na ce mishi, "Your Excellency, barka da wuni." Ya ce, "Mai Palace, sannu da ƙoƙari, kayi ƙoƙari, kayi gwagwarmaya, kuma gwagwarmaya ka ta tabbatar da cewa akwai matasa masu iyawa a jihar Zamfara. Na kira in jajanta ma, sannan kuma in tabbata ma banda ƙarhin gwamnati babu ya za a yi Sanusi ya kada kai." Sai na ce mai, "Your Excellency, ka yadda kai ka zalunce ni kaina?" Ya ce, "A'a malam, ni ban zalunce ka ba." Na ce, "Ba gaskiya ba ne, kai ka zalunce mu, kuma sai Allah ya kwato mana haƙƙin mu gare ka." Ya ce to yanzu a aje wannan magana, abin da ya sa ya turo yana son da Allah in zo ni da shi mu haɗu mu yi magana. In har ban so a haɗu Zamfara, da Allah mu haɗu ko ina ne mu yi magana. Na ce mishi, "Your Excellency, daɗi ya maka yawa, shi yasa har za ka aiko mana delegate na cewa mu haɗu da kai. Ina so in tabbata maka da zalunci da gaskiya ba su haɗuwa wuri guda. Magana cewa wai mu da kai mu yi haɗaka wuri guda ba ta taso ba. Yadda Allah ya yi mu, mun gode mishi. Arzikin da ya ba mu da duk abin da ya ba mu ya ishe mu rayuwa. In ka sayi kowa jihar Zamfara, wallahi tallahi ba ka iya sai matasan jihar Zamfara. Ka mai da jihar Zamfara komi da sayarwa ne, komi sayarwa aka yi jihar Zamfara. Da mutum ya zo sai ku bashi kuɗi, ma'aikatan zaɓe kun ba su kuɗi, daktocinmu na makarantu da za su karanta sakamakon zaɓe, waɗanda muke ganin su ne mutanen kirki, an ba su kuɗi, su ma sun sai da mu. To in kun saye kowa, ina tabbata muku, mu dai in particular ta matasa, wallahi ba ku iya sai mu. Mun yadda da inda Allah ya aje mu kuma na a wannan matsayi. Ya ce to yayi Mai Palace, na gode, amma dai na baka daga nan har zuwa ran Talata ka yi shawara. In ka canza shawara, zan sa a neme ka, ka neme ni, sai mu haɗu a tattauna kamar yadda ma alƙawari. Na ce mishi na gode, ya kashe waya. Daga wannan lokacin sai na ga sanarwa a Facebook cewa Mai Palace yana Government House ya yi wanka ko kuma makamancin wannan. Wanda na yi dariya, kuma na yi rubutu a Facebook na gaya mutane matsayata tana nan. Babu dalilin da zai sa a zo a muna ƙwace, sannan wani sakarai sanna wawa ba ƙauye ya zagayo ya zo ce kuma wai mu zo mu bi shi mun ɗaya. Ƙarya yake yi, ko ba za mu yi ba. Sannan wallahi tallahi duk wanda ya kafa dole zalunci jihar Zamfara, kowane ne shi, wallahi sai mun yaƙe shi tun daga sama har ƙasa. In kana iyawa, in kana iyawa ka sa a yi kullun kubura da mu a narke a zuba a binne, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu muka fara gwagwarmaya. Ina so in ba ku tabbaci matasa, idan har wannan kwacen da suka yi suna ganin ya tabbata, to za mu kullo musu da wani sabon layi wanda ba su san da shi ba, wanda za mu koma maganan ma neman kujerar Gusau da Tsafe ma an hwasa, gwamna ma za a nema. Kuma shi gwamnan Allah zai ba mu, kuma sai ya ba mu. Dan muna da yaƙini gare shi. Mun yi karo na farko mun buga da su, sun ga ƙarhin mu, mun ga ƙarhin su. Mun ga wallen su, sun ga wallen mu. Dan haka yanzu an kasa ta gida biyu jihar Zamfara, matasa da mata gehe guda, azzalumai gehe guda. Za mu ja layi da mu da su, mu ga da mu da su who is who a jihar Zamfara. Don haka ina ƙara maimaita wannan magana, kowa ya yi haƙuri ya sa a zuciyar shi. Wannan ƙaton banza speaker wanda ya kwaci kujerarmu, wanda yana can zaune bai je ko ina ba, wawa, ya yi delegate, ya yi delegate ya turo mani wai don Allah Mai Palace, kai ƙanina ne, don Allah kar ka kai wannan magana kotu, ka zo mu zauna a tattauna. Kujerar Gusau Tsafe ƙarya ne mu yi negotiating ɗinta da kowane sakare wawa mai ɗaukar takalmin gwamna yana rungumewa. Yawon wani ne ya yi speaker shekara 8, in banda runguma takalmin gwamna babu abin da ya yi. Babu matashi guda wanda ya taɓa samun ma aiki ko biya mai makaranta. Babu matashi guda wanda ya taimaka ya samu sana'a. Ba mace guda wanda ya taimaka ma ko da ko da kayan ɗaki ta aure da ɗiyarta. Ba mace guda wanda ya tallafa ta samu sana'a. Wannan sauna wai shi zai dawo yau jiya dan bai tsoron Allah, wai bai jin kunya, wai yayi walima, wai ya ci zaɓe. Ya ci zaɓe gidan uwan wa? Wa ya bashi zaɓe? Wa ya zaɓe shi? Ba wanda ya bashi zaɓe, babu wanda ya zaɓe shi. Ina faɗi mishi, na san wannan bayanin zai kai kunne ne. Wallahi billahi ƙarya ne, ba za a rantsar shi wannan kujera ba, ƙarya ne ci wannan kujera. Idan 2015 ya ci kujerar Baba Gaula, aka ma Baba Gaula ƙwace aka bashi, to bana ya gamu da takalmin kaza, ya gamu da alaƙaƙai, ya gamu da mu, ya gamu da mu, ya gamu da a ɗin Allah shi zai ba mu, wallahi sai ya ba mu kujerar mu. Don haka kamar yadda an ka gaya mai, ya gaya wa mata ta cewa tun shekaran jiya da ya kwanta bacci sai ya ga Mai Palace suna ce mai ba mu kujerar mu, ba mu kujerar mu.
Ɗauka banda wanda jam'iyya ta ɗauka mu a kujerar Gusau Tsahe. Yanzu haka da nake magana da ku, a petition ɗin mu har ya kai gaban kotu. Rana kawai za a sa wanda gaba ɗayan mu za mu je kotu ran da za a fara sauraren ƙuri'unmu. Muna da hotuna, muna da bidiyo, muna da dukkan abin da ya faru lokacin da ake collation zuwa. Muna da sheet ɗinmu gaba ɗaya, mun tattara su, mun hannunta ma lauyoyinmu, kuma lauyoyinmu suna gani suka tabbatar da cewa wannan is a clear victory wanda da yadda Allahu ta'ala sai an ba mu kujerar nan da yadda Allah. Duk wani wanda zai zo ya ce muna wai ku yi haƙuri, wai ba ku iya jayayya da su, wai sun kada wane, wai sun kada wane, na gaya mai ka koma ka gaya musu, in sun kada wane sun kada wane. Wallahi ina ba ku tabbaci, in sun kada kowa da kowa ba su iya kada team ɗin Allah shi zai ba mu. Mu sai mun nuna musu cewa karon farko mun shigo siyasa, kuma siyasan nan ba wadda aka saba a jihar Zamfara ba. Idan sun yi ƙwace a 2011 sun ji daɗi, sun yi ƙwace a 2015 sun ji daɗi, to wallahi 2019 har mutum ya kai shekara guda bisa mulki bai barin mulkin mu na bala'i na gano sai ya dawo da kuɗi. Ina kira gare mu, ba za mu yi husuma ko faɗa da kowa ba, ba za mu yi faɗa da kowa ba. Mataki na doka cikin kwanciyar hankali da lumana shi za mu bi mu ƙwaci kujerarmu. Duk wanda a cikin team ɗin mu tsarkakakkar zuciya gare na a samu sanity da sabon jihar Zamfara. Ya kasance yau gwamna ya san cewa dole ne ya hito ya taimaki matasa su samu abin yi. Shekara 8 Abdulaziz yana gwamna bai ba matashi kwara guda aikin yi ba. Shekara 8 yana gwamna, shekara 8 yana gwamna, ba wani matashi da ya taimaka. Wurin da muke da shi na koyon sana'a, wurin ma an kai an tarwace shi, an wace shi. Sannan mutumin nan shine mutumin kuma da yake dawowa yana so ya tuka siyasar jihar Zamfara. Matasan mu ba wanda aka ba tallafin scholarship ya je makaranta, ba wanda aka ba tallafi na naira guda. Abun bakin ciki ne ka zo ka ga matasan mu ɗan makaranta wai suna goggoriyo, wai suna goya musu baya saboda kwaɗayi da rashin aƙida, saboda bakin ciki da rashin ina aka dosa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk cikin masu goyon bayan Abdulaziz Yari ba waɗanda ka bata mara irin ɗalibai waɗanda sun san irin wahalar da ya sa su ciki, sun san irin takaddamar da ya sa su ciki, amma su mance da duk abin da ya faru saboda kwaɗayi na naira 100,000 ta banza. Ka zo ka rufe ido wai kana bin bayan wannan ƙaton banza ba ƙauye azzalumi kana goyon bayan mutane. Ina karanta muku cewa wallahi wallahi mun riga mun shirya, mun yi setting 14 local government, za mu hito da matasa 'yan gwagwarmaya, za mu shirya revolution a jihar Zamfara. Magana ce ko mu ko su, ina faɗi suna ji kuma suna da wakilai na kuma na gaya musu, ko mu ko su, dole a yi guda jihar Zamfara, dole a yi guda. Matasa, ina jaddada muku magana ka tai collation center wai ka ce kana jiran wani babba daga PDP ya zo ka goge wannan babi, babu shi. Kai babba, kai za ka yi komi kuma kai za ka yanke decision a wannan tsari. Ranar Asabar za a yi zaɓe. Da haka ina kira gare ku mata, ina kira gare ku mata, musamman mata waɗanda muke tare da su a gidan gwagwarmaya. Kun yi ƙoƙari, kun jajirce, kuma kun nuna ku 'yan amana ne. Kuma matan musamman Gusau da Tsahe, 500 500 da aka barwa ko naira 1000 bana kun nuna cewa ba ta aiki. Ina kira gare ku, ranar Asabar kowa ya hito kwai da kwarkwata. Za mu hito, za mu tsayu, za mu riƙa wa Bello Matawallen Maradun gaba gaɗi, ba gudu babu ja da baya. Sai mun ga abin da tura buzu naɗi, kuma sai mun ga ƙarshen iskancin ɗan iska ranar.